Laifuka in ka aikata. Ila an fahimta ko? Kaga kenan baya ga nisantar manya-manyan laifuka, to ana kuma neman ka ka tsayar da farillai waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faranta maka. Na Abu Hatim al-Busti a cikin Sahih Musnadihi an Abi Hurairata radiyallahu anhu wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jalasa alal munbari, ya zauna akan munbari. A wani hadisi wanda ke hadisi ne wanda aka sifanta shi da hasan, Sai ya fitar da shi, Ibn Khuzaimah ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi, hadisi na 1748. Haka ma Imam Bukhari a cikin tarihinsa al-Kabir ya fitar da shi, juz'i na 4, shafi na 316. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan munbari, sun maƙala, sannan ya ce sallallahu alaihi wasallam: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, salas marrati, hasu uku, sallallahu alaihi wasallam. Sun masakata, sannan man sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Mai ruwa hadisin ya ce fa akabba kullu rajulin minna, kowanne daga cikinmu sai kife kansa, yabki, yana kuka, yana kuka saboda mi? Hazinan liyamin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, saboda baƙin ciki da wannan rantsuwa ta manzo sallallahu alaihi wasallama, damuwa. Me yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ya rantsa har sau uku jere? Sun makala, sannan sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga kansa sai ya ce: ma min abdin, ba wani bawa, yu'addi salawatil khams, wanda zai bayar da, zai yi salloli guda biyar, wai zumu Ramadan, sannan ya azumin Ramadan, wa yajtanibul kaba'ir sab, sannan ya nisanci manya-manyan laifuka guda bakwai, illa futihat lahu samaniyatu abwab min aljanna, face an buɗe masa ƙofofi guda takwas na aljanna. Yawmal qiyamah, ranar tashin alkiyama, za a buɗe masa ƙofofi guda takwas na aljanna ya shiga wanda yake so. Ya ku yan uwa masu girma, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan aya: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum.